بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yammaci na wunin 6 ga watan Ramadanin shekara 1442 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 18 kenan ga watan 4 na shekara ta 2000, haka ne ko? Shekara ta 2021 miladiya, daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Jiya mun yi karatu zuwa aya ta nawa? Ta 13? 14 ko? Yau za mu tashi daga aya ta 15 a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Mai Allah ya ce a ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da shi, wa ajma'u, kuma suka haɗu, an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, cewa za su sanya shi a cikin duhun kururuwar rijiya, wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi a gare shi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, cewa tabbas za ka ba su labarin wannan al'amari nasu, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa jin ko kuma ba sa sanin hakan. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana daga inda ya tsaya dangane da ‘yan uwan Annabi Yusufu alaihi salam yayin da suka gama tsara mahaifinsu akan ya ba su dama su tafi da shi. Sun masa alkawari cewa la'in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idan la khasirun. Sun ce za mu tafi tare da shi mu kiyaye shi wa inna lahu lahafizun. Da ya ce musu yana jin tsoron kura kar ta cinye shi, sai suka ce idan kura ta cinye shi ai mu ne da asara, don haka za mu kiyaye maka shi kuma za mu kula da shi. Sai ya yarda ya ba su dama suka tafi da shi. Shine falamma zahabu bihi, falamma adina lahum abuhum an yadhhabu bihi wa zahabu bihi kenan. Yayin da mahaifin ya ba su izini ya ce to kuna iya tafiya da shi, mun dogara ga Allah. Zahabu bihi, sai suka tafi da shi, bi ma'ana intalaqu bihi min indi abihim, kawai suka raba shi da baban, an kama hanya sun tafi. Sai Allah ya ce suna isa cikin daji, ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, bi ma'ana ajma'u amrahum wa azamu, suka haɗu gaba ɗayansu, suka daidaita ra'ayinsu, ba wanda ya saba. Shine ma'anan ajma'u, dukkansu ajma'u amrahum, shine ma'anan al-ijma' da kuka sani, ayi ijma'i, aka yi consensus, ba wanda ya yanke shawarar, ba wanda ya canza shawara cewa fa yanzu ba kashe shi za a yi ba, ba kuma za a jefa shi wata ƙasa ba. A'a, shawarar nan da aka kawo wa alquhu fi ghayabatil jubbi ita aka zaɓa a nan. Don haka ajma'u, kamar yadda Allah ya ce akan Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce wa mutanensa ni ba na jin tsoron abin da kuke wa shirka, fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Kamar yadda Annabi Musa ya ce wa mutanensa matsafa, fa ajmi'u amrakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Fir'auna ne ya faɗi wannan magana. To ma'anan ijma'ul amr shine ku haɗu akan ra'ayi guda, ku yanke shawara guda, sawa'un abin da kuka yanke mai kyau ne ko mai muni, duk ana kiransa ijma'ul amr. Shine ma'anan wa ajma'u amrahu, suka yanke shawara, suka daidaita, an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, Za su jefa shi a cikin rijiyar nan da jiya muka faɗi siffarta ta gayabatul jub ko gayabatul jubbi. To nan Allah ya faɗi, sai kawai ya ce wa auhaina ilaihi, bai faɗi jawabi lamma ba. Lamma ɗin ai ya ce, bari ku ji, yayin da suka tafi da shi kuma suka daidaita akan za su jefa shi a rijiya, kuma mun yi masa wahayi. To yayin da sai me? Kun gane maganar? Ya ce yayin da suka tafi, yana daga cikin daɗin Alƙur'ani. Kai ne za ka rinƙa yi wa kanka ciko in ka iya, domin ya koya maka ga yadda ake zance in an fara. Duk abin da wato mai fasahar zance zai iya cikawa, ba sai an cika maka ba, sai a barka ka cika da kanka. Cewa Allah yayin da suka tafi da shi kuma suka daidaita akan za su jefa shi a rijiya, kai kuma sai ka ƙarisa, kenan sai suka jefa shi a rijiya. Kuna ganewa? Saboda Alƙur'ani wato yana da fasahar zancen da shi yasa bai zama too voluminous ba. Ƙur'ani kaga in ka ƙirga za ga iyaka shafukan kowa zai iya haddacewa, amma inda a ce komi sai an faɗa, ai ba za a gama ba. Ana fahimta? To sai ya bari ta yadda duk fasahar zancen da zai iya sa ka cika, sai a barka kai kuma sai ka cika. Kai ma da haka ne za ka ɗan samu naka a gane ka yi basirar ganewa ko ba ka yi basirar ganewa ba. An fahimta ko? Al'imamu Shaukani ya ce jawabinsa shine wa ajma'u an yaj'aluhu fi gayabatil jubbi fa'alu bihi ma fa'alu. Da suka yi niyyar za su yi nan, to fa sun yi. Me suka yi shine ja'aluhu fi gayabatil jubbi. Kaga nan ba sai an faɗa ba, tunda an ce sun zartar da cewa za su yi, shikenan sai a barka cewa sun yi. Wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Yanzu nan ya shiga rijiya ko yana waje? Ya shiga, amma ba a faɗi ya shiga ba. Kai ne zaka cika sai ka ce sun yi niyyar za su jefa shi kuma sun jefa shi. Wannan don ya nuna maka cewa wato munin abun ya kai yanda bai kamata ma a ce kai da kanka ma za ka gane mai aka yi, amma a ce tunda abun akwai tausayi, ɗan ƙaramin yaro kuma yana bin ɗan uwansa yana haba-haba yana ce baba ni ma za a je da ni, ni ma za a je da ni, duk bai gane cewa cutar da shi za a yi ba. Sannan an yi wayo wa babansa an ce masa za a kula da shi. Idan babansa ya iya yarda bayan ya yi magana ya tsaya a matsayinsa na namiji ya yarda ya tafi, to ya kake ji mahaifiyarsa kuma lokacin ya take ji a ranta da ta yadda aka tafi da shi? Ta fito ta ce a'a, ya zama matsala a ce saboda ba 'ya'yanta ba ne tana so ta raba tsakanin 'ya'ya, haka dai za ta haƙura tana gani. To kaga abun tausayin ya kai yanda ba sai an ce an sa shi ba, kawai ka gane cewa an sa shi. An fahimta? Shine Allah ya ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha, sai muka yi wahayi gare shi cewa haƙiƙa sai ka ba su labarin wannan al'amari nasu. Wahum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Cewa an yi masa wahayi, wani irin wahayin aka yi masa? Waɗansu suka ce wahayi aka yi masa irin wahayin da ake wa annabawa tun daga lokacin aka naɗa shi annabi. Yana shiga rijiya sai aka ce to fa ka zama annabi kawai, saboda wannan ibtila'i yayi yawan da annabawa kaɗai ke iya ɗaukawa. Don haka daga yau an naɗa ka annabi, ka riga ka wuce su ma. Abin da suke tsoro na mafarkin wanda a sanadiyarsa za su kashe ka, to gashi an jefa ka a rijiya kuma Allah ya naɗa ka. Suka ce yana daga cikin waɗanda Allah ya musu wahayi suna ƙanana, kamar yadda aka yi wa annabi Yahya wa atainahu al-hukma sabiya, kamar yadda aka yi wa annabi Isa ɗan Maryama ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, tun suna ƙanana shi ma yana ƙarami aka bashi. Shine ma'anar wa auhayna ilaihi. Wasu kuma suka ce a'a, ba a yi masa wahayi na zama annabi ba, wahayi na zama annabi yana can gaba, walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Suka ce a nan wahayi aka yi masa, ko dai wahayi bi wasitatil malak, ko kuma wahayi ne na ilhama, kamar yadda Ibn Juzai al-Maliki a cikin tafsirinsa at-Tashil li'ulumi tanzil ya faɗa cewa yana da ihtimalin guda biyu, ko dai Allah ya aiko mala'ika ya gaya masa wannan, kuma Allah yana iya turo mala'ika ya yi magana da wani koda ba annabi ba ne, amma ba dole ya zo a siffar mala'ika ba. Ana fahimta? Ko kuma ya zama ta hanyar ilhama ne aka gaya masa, aka kimtsa masa a cikin zuciyarsa sai ya ji ya nutsu. Imamu Shaukani ya ce Allah ya masa haka ne istinasan lahu ko ta'nisan lahu, saboda a nitsar da shi. Yaro ne ƙarami, bai saba da gwagwarmayar rayuwa ba, bai saba fita waje ba, bai saba ganin mugunta violence a fili ba, gashi duk ya gani.
Kuma ya saba babansa yana tarairayarsa, mahaifiyarsa tana tarairayarsa, yanzu ba mai tarairayarsa, sai Allah ya sa aka kimtsa masa nutsuwa a cikin zuciyarsa. Shi yasa aka masa wannan wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha, cewa lallai sai ka ba su labarin wannan al'amarin. Ma'anarsa kamar yadda al-Imam Zamakhshari ya ce, bi ma'ana latatakhallasanna mimma anta fihi wa latuhaddithanna ikhwataka bima fa'alu bika. Wannan hali da kake ciki ba za ka dawoma ba, kuma kar ka ji tsoron komai, ba abin da zai taɓa ka. Za ka fita a cikin wannan rijiyar cikin nutsuwa, kuma za ka rayu cikin aminci, kuma wata rana za ka samu ɗaukakar da za ka zo ka ba su labarin wannan abun. Wa hum la yash'urun, alhali su ba sa jin haka. Suka ce wa hum la yash'urun, ko dai ya zama maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake yi. An ce da shi Annabi Yusufu alaihi salam zai girma har ya zama yana baiwa ‘yan uwansa labarin abin da ya faru da su. Sai Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama auhayna ilaihi wa hum la yash'urun. Wa auhayna ilaihi tun na farko ɗin nan, ana fahimta? Wannan wa hum la yash'urun, wato wannan jumla ce haliya muta'alliqatun bi auhayna ilaihi, bi ma'ana auhayna ilaihi hala kaunihim la yash'uruna bil wahyi. Mun masa wahayi lokacin su ba su san muna yi ba, suna maganar zura shi a rijiya, suna shirye-shiryen ya za su yi su tafi, mu kuma muna masa wahayi. Ana fahimta? Su ba su san wainar da ake toyawa a cikin rijiya ba. Waɗansu kuma suka ce wannan jumla haliya wa hum la yash'urun ta ta'allaqu ne bi latunabbi annahum bi amrihim hadha, yana nufin zaka ba su labari latunabbi annahum bima fa'alu bika wa hum la yash'uruna bi annaka anta Yusuf. Zaka zo ka ba su labari ka girma ka haɗu ta yadda in sun ganka ba za su taɓa ma gane ka ba, saboda ka zama wani mutum, ka canza, rayuwa ta karɓu a wurinka, duniya ta zauna, ta yadda in sun ganka la yash'uruna bi annaka anta Yusuf, ba ma za su gane kai ne Yusuf ba. A lokacin zaka ba su labarin kai ne Yusufu, kuma kai ne wanda aka yi maka wannan. An fahimci? An fahimta? Me ya faru a gaba?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Waja'u abahum isha'an yabkun. Allah ya ce sai suka dawo wurin babansu lokacin lisha suna kuka. Ƙalu suka ce, ya abana, ya baba, inna dhahabna nastabiqu, mu dai mun tafi muna kiwo, wa tarakna Yusufa, mun bar Yusufu, inda mata'ina, a wurin kayanmu, fa akalahu dhibu, kawai sai kura ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, kai kuma ba mai gaskata mu ba ne ko da gaskiya muke yi. Allah ya ce wa ja'u abahum, bi ma'ana raja'u ila abihim isha'an, ay waqtal isha, sun dawo wajen babansu da isha, bi ma'ana lailan, sun makara ba lokacin da suka saba dawowa gida ba. Kuma da suka zo yabkun, suna ta kuka. Ƙalu sai suka ce wa baban, kaji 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 labari abin da ya faru. Inna zahabna nastabiqu, mun tafi muna tsere tsere. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, ay tarakna Yusufa yahrisu amti'atana wa thiyabana, mun bar Yusufu a wurin kaya yana jiran kaya. Nastabiqu, mun tafi tsere kafin mu dawo, fa akala hudibu, kawai sai kura ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, Ai wa ma anta bi musaddiqin lana, kai ba za ka gaskata mu ba, mu mun sani duk gaskiyar mu ma dama ba za ka karɓa ba. Walau kunna sadiqin, ko da gaskiyar muke ma ba za ka karɓa ba, ballantana ma gaskiyar ce. Al-Imam Sa'idi, Allah ya masa rahama, yake cewa sun zo suna kuka, to amma kuma fa wato sai suka haɗa da waɗansu abubuwa waɗanda sun yi ne da niyyar su rikita al'amura. Na farko daga cikin abin da suka yi shine ya ce ja'u abahum laila li'annahu astaru li amrihi, sai suka dawo da daddare, saboda yawancin al'amari cikin dare ya fi sirri. Sannan kuma ya ce wa li'annahu waqtun muta'akhirun an adatihi, kuma saboda lokaci ne da sun makara da yadda suka saba dawowa. Kaga dama tuntunin baban a razane yake, hankalinsa bai kwanta ba. Ka fi samun damar da in ka cusa wa mutum tsoro sai kai winning a kansa, amma in mutum yana da confidence ɗinsa ba ka iya samun galaba a kansa. Sai suka makara isha'an, sai suka zo da daddare, ba lokacin suka saba dawowa ba. Kaga lokacin baban ya gama razana, dama ya yi tsammanin akwai matsala tun da ya ga shiru. Suna zuwa sai suka faɗi matsalar. Kaga ba zai ga matsalar ta zo masa da wato da mamaki. Wayo ne irin na mai laifi. Sannan kuma ja'uhu yabkun li'annahu ablagu fi kaidihi, sai suka zo suna kuka saboda kuka ya fi nuna alamar da gaske kake yi, cewa mummunan labari ya faru. Kaga yana zuwa in ya ga ana kuka kawai sai ya ce shikenan ni kam, ba ma sai ya tsaya yana tambaya ba. Ga amsa, mun makara, mun kai dare, ana ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan al'amura, ba a shawo kan al'amura ba, gashi kuma sun dawo suna kuka. Kaga ba ma sai ya tambaya ba. Shi yasa a nan Allah bai gaya mana ma yayi tambaya ba. Suna zuwa qalu ya abana, suka ce ya babanmu, an samu matsala ba. Inna zahabna nastabiqu, bima'ana zahabna natasabaqu fi ma bainana, mun tafi muna rige, wannan ya je ya dawo, wannan ya yi tsere ya dawo, muna rige-rige a tsakaninmu. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka bar Yusufa a wurin kayanmu, yana kula da kaya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ma'anarsa shine taraknahu yahrisul amti'a, mun bar shi yana jiran kaya ne, tunda ai ɗan ƙaramin yaro bai kai yadda zai yi tsere ba, su kuma suna da ƙarfi. Amma shi Abdurrahman bin Nasir Sa'idi ya ce a'a, ma'anarsa shine wato tarakna halahu tawfiran lahu waraha, mun bar shi ne saboda wato ya sake sosai, sai muka bar shi a wurin kaya saboda ga kaya, ga abinci, ga waye, shi kada je ya sha wahala. Shi yasa muka bar shi ya tsaya ya hole sosai, tunda jiya an faɗa ma'anan yarta'i wa yal'ab. Kaga yarta shine yattasi'u wa ya'khudhu rahatahu kama yasha, ya more ya hole. To shine ma'anan taraknahu inda mata'ina, mun bar shi a wurin kaya yana morewa yana hutawa, sai kura ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, kuma kai ba za ka gaskata mu ba ko da gaskiya muke yi. Suna nufi walau kunna sadiqina, wato abin nan walau kunna sadiqina indaka lama saddaktana fi amrina hadha fa kaifa wa nahnu indaka muttahamun. Bi ma'ana ko da dama ka saba gaskata mu, wannan al'amarin ta yuya maka tsanani saboda girman al'amarin Yusufu a wurinka. Ka yadda da kaddara, to ballantana dama kana tuhumar mu, dama shi sa kake hana mu zuwa da shi. Gashi ka zo ka sa tsautsayi ya zo ya faru. Tuntunin ka ga da ka bar mu ma ana tafiya da shi da ba wata matsala. Yanzu gashi mun tafi, baka tsaye da zuciyarka wuri guda ba, kana ta damuwa, kana ta tuhuma. Ko da a ce dama mu ka yarda da mu, yaya akan Yusuf, ballantana dama baka yarda da mu ba, ga ce gashi yanzu ai ta zo ta faru. Yanzu laifin wa kenan suke nufi? Laifin sa ne. Saboda ma kunna sadiqina indak fi itibarika lasna min as-sadiqin, dama baka ɗauke masu gaskiya ba. Kullum muna ta magana, gaci yanzu abin da muke tsoron ya zo ya faru. Ma'ana ta ɗaya kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anarsa shine Wato abin nan, walau kunna sadiqina fil waqi lama saddaqtana. Da a ce gaskiya muke yi ma da ba za ka gaskata mu ba. Wannan Ibnu Juzai ya ce kamar tuntuɓen harshe ne irin na makaryaci, shi da kansa zai kama kansa. Saboda dama in mutum bai da gaskiya a cikin maganganunsa sai ka ji ya ɓata duk abin da yake faɗa. Baba, mun je muna tsere-tsere nan ba, sai ga kura ba ma nan sai ta cinye su. Sai suka ga ya shirya yana kallon su, sai suka ce ka ko da gaskiya muke ma dama ba yadda za ka yi ba. Kaga su da kansu za su iya rusa kansu bayan in dai ƙarya mutum yake, ka tsaya ka zura masa ido kawai, shi da kansa zai faɗi abin da zai kama kansa. Shi yasa yanzu suke cewa kenan ya nuna cewa dama ba gaskiyar ba ce. A gane ko? Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Allah ya ce sai suka zo da jinin ƙarya akan tufafinsa, akan rigarsa, da jini na ƙarya. Kala, babansu da suka gabatar masa da riga a matsayin evidence cewa ɗanka ya mutu, kura ta cinye shi, amma ga abin da muka dawo maka da shi na rigarsa domin ka gaskata, ka daɗa ganewa cewa ga ma jinin kuran, ga ma jinin ɗanka. Kala, sai baban ya ce bal, ayya, ba haka ba ne, ba haka ba ne yara. Sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai zukatanku sun ƙawata muku wani abu kawai, zukatanku sun shirya muku wani al'amari kuma shine kuke gabatar muku. Fa sabrun jamil, don haka haƙuri shine mai kyau. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Allah shine abun neman taimako akan wannan siffantawa da kuke mu. Amma wannan siffantawa ku barta kawai, ina neman taimakon Allah. To wannan ya nuna cewa al'amarin nan yayi nisa ma wannan dattijo. Ka kwatanta a cikin ranka, ‘ya'yanka na cikinka su je su shirya makircin da kai ka gano, su zo gabanka suna maka wai za su maka wayo, suna kame-kame, amma ka tabbatar al'amarin ya fita out of control, ba iya dawo da yaron nan za ka yi ba. Ba wani za ka ce ya gaya maka gaskiya ya ware ya gaya maka gaskiya ba. Dukkansu sun haɗu akan ƙarya, kuma sun zo suna ta kuka, kuma suna cewa kar ka yi abin da zai raba tsakaninsu da ɗan uwansu, kuma suna nuna maka kai ne ma mai laifi, suna son ɗan uwansu, gashi tuntunin baka sake musu ba, gashi yanzu an jawo asara. Yanzu don Allah irin wannan ya za ka yi? Shi yasa in ba annabawa ba, wallahi ba wanda zai iya ɗaukan tamma mai girma irin wannan. Sai ce kawai fa sabrun jamil. Wannan kalma tasa kalma ce mai girma wallahi a wurinmu. Fa sabrun jamil, ba duka gare su, ba zagi gare su, ba hantara. Sai ce na haƙura, amma ina neman taimakon Allah akan wannan al'amari. Wannan al'amari ya fi ƙarfina. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, ay bal sahhalat lakum anfusukum wa zayyanat lakum anfusukum amra. Wani al'amari ne tun da ku riga kun tsara akan shi za ku zo ku faɗa, shi ne kawai kuke gaya mu. Bayan ya kawo harful idrab ya ce bal, duk wannan zancen ku daina shi, ba haka ba ne. Hankalina ba daidai yake da naku ba. Bal ba haka ba ne, duk wannan abin da kuke faɗa ku bar shi kawai. Sawwalat lakum anfusukum amra, bimana amaratkum anfusukum an taqulu li wa an tasifu li ma tasifu. Zukatanku sun zayyana muku ko ku zo ku faɗa, kuna ta tsara bayaninku. Na gaji da wannan bayani. Fa sabrun jamil, haƙuri mai kyau. Wannan fa sabrun jamil ko dai zama mubtada ne li khabarin mahdhuf, ko kuma ya zama khabarun ne li mubtada'in mahdhuf. Idan ya zama khabar ne, sai ya zama Fa sabri sabrun jamil, ko fal matlubu minni sabrun jamil, ko fa amri wa sha'ni sabrun jamil. An gane? Sai zama mubtada din ne aka shafe, ko kuma ya zama wannan din shine mubtada din, khabar din shine aka shafe, kai kuma sai ka kaddara shi. Ana ganewa ko? Sai zama fa sabrun jamilun amthalu wa alyaqu wa ahaqqu bi fi hadha sha'n. Abin da ya kamata shine in yi haƙuri. Bi ma'ana fa sabrun jamilun ahaq, fa sabrun jamilun amthal, fa sabrun jamilun alyaq. Haƙuri na gaskiya, haƙuri mai kyau shi ya kamata. Aka ce mai ma'anan sabrun jamil? Shine alladhi la yatba'uhu shakwa, wanda bayan ka gama kuma ba za ka zo ka ci gaba da hayaniya da mutum ba, kawai ka haƙura shikenan, ku tashi, magana ta ƙare, case closed, kawai na haƙura. Waye zai iya wannan haƙurin a lokaci ɗaya? Ba wani dogon investigation, ba wani dogon a ce a kai su jami'an tsaro su bincike su, ba maganar ya ce zai cross examination, kawai ba kun ce haka ba, to ni na gano cewa zukatanku sun tsara muku abin da za ku faɗa ne, kuma kun gama faɗa, to ku tashi ku bani wuri, na haƙura. Ba suna so su kure shi ba ne, sun kure shi? Ba su kure shi ba. Fa sabrun jamil. Sai ce wallahu musta'anu ala ma tasifun. Na bar al'amarinku ga Allah, Allah shine abin taimako a gare ni. Bi ma'ana wallahu wa asta'inu Allah ala ma tasifun, ina neman taimakon Allah akan wannan abin da kuke faɗa, amma wannan maganganu naku kun san ba haka yake ba. Shi bai ce musu makaryata ba, amma su ma daga ji in suna da hankali irin wannan magana ta fi shiga zuciya. Ai na ji abin da kuka ce, na haƙura, ku bani wuri, ina neman taimakon Allah. Wannan magana za ta fi ratsa zuciyar mutumin da duk yayi laifi sama da ka nemi ka ce za ka yi tuhuma akan abin da ta ina za ka yi tuhumar. Kuma yanzu in an kashe Yusuf ne za a dawo da shi ne? Duk ƙoƙarin da yake yi shi ne kar abin da ya faru yanzu ya faru. To ya riga ya faru, ya za ka yi da ƙaddarar Allah? Dama ya ja kunnen yaron ya ce masa fa yakidu laka kaida, za su iya maka kaidi. To amma Allahu musta'an, Allah nake neman taimako. Me yasa yake neman taimakon Allah? Abubuwa da yawa ne. Na farko ƴaƴansa ne, kashe su zai bayan da zai iya da su. Sannan wannan kes ne na cikin gida wanda ya fi haɗari wurin mai gida. In kana da kes da ɗan waje za ka iya fitowa ka yi hayaniya, amma na cikin gida kai ma ɓoyewa kake kar a ce gidanka an samu ɓaraka. Ya zai da shi? Gobara daga ɗaki. Sannan kuma wato an yi mafarki, kuma ya gane cewa mafarkin nan wa kadhalika yajtabika rabbuka, ya ce Ubangiji zai zaɓe ka, amma yanzu gashi an ce masa an kashe yaro. Shi yasa ya ce al'amari ya koma hannun Allah yanzu. Yanzu za mu jira mu gani abin da aka gani a mafarki zai tabbata ko abin da suka faɗa ne zai tabbata. Shi yasa ya ce wallahu musta'an, kawai ya miƙa al'amarinsa ga Allah. Ya gaskata abin da ya sani akan mafarkin nan cewa Yusufu sai ya zama wani abu, amma yanzu an dagula al'amari, abin da yake tsoron zai faru gashi ya faru. Don haka kaga ya za a yi kawai, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da babbar musiba ta zo maka irin wannan mummunan labari mafi muni ya zo maka, to a lokacin ne ka fi buƙatar nutsuwa. Yanzu inda wani ne nan shine farkon rudewarsa kenan, ko a lokacin ne ma zai samu heart attack. A zuwa gaya masa ɗan da ya gama sa rai akai ya mutu, ha shi kenan sai haka sai ya ƙarasa kansa a banza. Amma shi ana gama faɗa sai ya ce kawai fa sabrun jamil, na yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Haƙurin ma ba haƙuri kowane iri ba, haƙuri mai kyau. Wani irin haƙuri mai kyau? Shine huwa sabrul ladhi la yalhaquhu shakwa. Haƙurin da ba za ka zo kana kuka wa ɗan adam ba, sai dai ka koma ga Allah. Shi yasa yana faɗa sai ya ce wallahu musta'anu ala ma tasifu. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna masabru inda sadmatil ula. Ana yin haƙuri ne a bugun farko, ana dukanka a lokacin zaka haƙura.
Amma in ka bari sai ka rasa yadda za ka yi ne kafin ka haƙura, to wani haƙurin ba lada. Dama dole ka haƙura, ya za ka yi? Amma lokacin da aka yi maka kana iya ramawa, sai ka ce ka haƙura, ka bari wa Allah. Wata ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta an yi mata mutuwa, tana ta kururuwa, wayyo ni kan na shiga uku, na lalace, wance ya wane ya mutu, ni kan shikenan. Sai manzo Allah ya zo tsaya akan ta, ya ce ki haƙuri, ki nemi lada a wurin Allah. Sai ta ce ka san abin da ya same ni ne? Ka san irin rashin da na yi? Tana ta kuka. Sai Annabi ya tashi ya tafi ya barta. Ta kowai waya ma bata yi ta gan shi ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai wani ya ce mata, ke kin kira ruwa ba? Kin san da wa kike yi? Ta ce a'a. Bayan ta yi shiru kenan, wai ta gama hayaniyar. Aka ce manzan Allah ne fa sallallahu alaihi ya miki magana, kika ce masa ya tafi ya baki wuri. Sai ta ɗora hannu aka wayyo, ita kuma sai ta zo wajen manzan Allah tana ta sallama, wallahi ban san kai ba ne. Annabi ya ce mata a'a, ai lokacin da nace ki haƙurin ya wuce ai. Inna masabru inda sadmatil ula, lokacin yin haƙurin ya ƙare, yanzu ko kin yi haƙuri ma ba baki da wani lada, ki je abinki. To shi yasa in za ka yi haƙuri a lokacin da ka ji mummunan labari, a lokacin ya kamata ka nutsu. An ji waɗannan ayoyi? Ga fa'idodi ƙarƙashin su guda 16. Na farko shine farkon mataki na samun ci gaba a rayuwa shine ka bar gida. Ba a samun ci gaba a gida. Ka fita ka je gwagwarmaya inda maza ke dukan ƙwauri, a nan ne za a je a nemo suna a samu ɗaukaka. Amma duk wanda ya zauna da sakanci a gida, ya ci ya sha ya more, komi a gida, komi a gida, sai dai a kawo maka. Mai lesson ma zai koya maka a gida, an zo jarabawa ma a kawo maka, a solba maka a gida, a kawo maka appointment har gida, ba za ka je ko ina ba sai ka fita. Shi yasa lokacin farkon tashi na Annabi Yusuf shine falamma zahabu bihi, sai da aka fita daga nan ne za a fara gwagwarmaya. Amma inda ya zauna a gida, wannan ɗaukakar da ake nema ba za a samu a gida ba. Kuma galibin annabawa haka ne. Annabi Musa alaihi salam farkon tashinsa shine fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Farkon tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zama wani ya kafa daula ta kansa, ita ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ya fita ya bar Makka. Ya fita baya son fita, ya juya ya ce wa Makka, anti ahabbul biladi ilayya, nan ne garin da na fi so gaba ɗaya. Bai san ko ina ba shi in ban da Makkan da aka haife shi, kuma garin iyayensa da kakanninsa, a nan ya yi yaranta, a nan ya yi komi, duk abokansa da duk abunsa a nan garin yake. Amma an kore shi a nan garin, kuma ba zai sake dawowa ya rayu a nan garin ba, ya bar garin kenan. Ɗaukaka ce gare shi ko ƙasƙanci? Ɗaukaka. Shi yasa kowa da irin ƙaddara tasa. Wani ƙaddararsa za ta sa ya bar garinsu, wani kuma zai bar gidansu ne amma dai yana garin. Wani zai bar garinsu da ƙarfi ne za a kore shi, can ɗaukaka za ta zo. Wani kuma zai bari cikin daɗin rai. Ka samu makaranta, ka samu aiki, ka tafi koyon sana'a, ka tafi, amma dai ka zauna ka shantake a gida, a'a. Farkon ci gaban mutum shine falamma zahabu bihi, an fita kenan. Kuna fahimtar wannan? Fa'ida ta gaba ita ce falamma zahabu bihi wa ajma'u, bi ma'ana wa ta'amaru, sai aka yi haɗin baki. Wannan shi ake ce conspiracy. Idan za a aikata laifi sai a yi haɗin baki. A ƙa'ida ta doka, idan kuka haɗa baki da wasu akan za ku aikata laifi, to za a ɗora muku laifin dukkan ku kun yi laifin ne, ko da ba kowa ba ne ya yi participating a cikin aikata laifin. Yanzu da aka ce wa ajma'u an yaj'aluhu, sun haɗa baki akan za su jefa shi. Yanzu kana ji zai yiwu a ce mutum 10 dukkansu suka cicciɓe shi? Ta yiwu ai waɗansu ne suka yi ko? Amma Allah ya ce dukkansu ya ja'aluhu fi gayabatil jubbi. To idan kuka haɗa baki akan za ku yi laifi, da wanda ya tsaya yana gadi, da wanda yake bayar da labarin abin da ake ciki, da wanda ke cewa riƙe ta nan, da wanda ya riƙe, dukkansu hukuncinsu ɗaya ne. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe taguwar Annabi Salihu, Allah ya ce duka suka kashe, amma mutum ɗaya ne ya yi kisa.
Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahla thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahli. Allah ce wasu mutum tara matsiyatan garin suka haɗu suka yi mitin cewa za su kai masa farmaki cikin dare su kashe shi, sannan kuma daga baya sai su ce ba san waye kashe shi ba. A cikin mutanen garin da aka yi mitin sai aka ce to yanzu ba maganan kashe Annabi Salihu ba, ana so a kashe raƙumin. Da aka yi niyyar za a kashe raƙumin sai Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa'aqaruha, sai suka soke ta. Yanzu duka mutanen gari ne suka soke ta? A'a, mutum ɗaya ne ya soke ta. Idin ba'atha ashqaha, mutum ɗaya ne ya soke, amma sai aka ce dukkansu suka soke saboda sun haɗa baki cewa za su yi. Duk lokacin da aka yi haɗin baki za a yi laifi, to da wanda ya aikata da wanda bai aikata ba dukkansu tunda sun yi shirin za su yi, duka laifinsu ɗaya ne kuma hukunci ɗaya ne. Shi yasa in kuka yi haɗin baki akan za ku yi kisa, sai kuka kai farmaki, wani shi ya goya ku a babur ɗin, ko wani ya tuka ku a motar, ko wani ya tsaya yana haska toci, ko wani yana cewa gashi can, duka hukuncin ku ɗaya ne, duk tare za a kashe ku. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa Allah ya ce wa ajma'u, sun haɗu an yaj'aluhu, duk da cewa ba duka za su iya haɗuwa lokaci ɗaya su yi ba. An gane wannan da kyau? Allah ya ce wa auhayna ilaihi, muka yi masa wahayi. Wannan ya nuna cewa Allah yana son Annabi Yusuf alaihi salam. Amma iya abin da Allah ya masa kenan. Ku gane cewa Allah Maɗaukakin sarki tsarinsa na ƙaddara tasa ta kauniya shine ba ko ina ba ne sai yayi maka abin da yake zama miracle. Allah yakan iya bari ka wahala ko da Allah yana son ka. Yanzu da aka zo jefa shi, in Allah ya ga dama sai mai da shi kamar dutse, in an yi an yi duk ba za a iya jefa shi ba. Ko kuma Allah ya aiko mala'ika ya ɗauke shi kamar yadda ya ɗauke Annabi Isa, ko kuma kawai sai babansa ya gan shi a gida. Duk Allah zai iya ka ko ba zai iya ba? Allah bai haka ba, saboda Allah yana so sai ya ɗanɗana wannan wahala. Saboda haka son da Allah yake maka baya nufin wai ka baya nufin ba zai barka ka wahala ba. Don haka yawan wahalar ka ma alama ce ta cewa Allah yana son ka. Yanzu da Allah yake masa wannan maganar wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha, me yasa bai ce to Allah in haka ne ko ka cire ni mana a gama a wuce wurin? Ba haka ake wa Allah ba. Ka jira Allah yayi aikin sa saboda kai ka samu tarin lada, kuma saboda Allah ya koya wa waɗansu cewa ba a samu a gara ɓasa. Kun fahimci wannan da kyau? Allah ya ce wa ja'u abahum isha'an, suka zo wa babansu isha'an lokacin dare ya fara, saboda li'annan laila ansabu lil mujrim, saboda dare ya fi dacewa wa mai laifi. Galibin mai laifi a cikin dare yake shiryawa. Galibin mai laifi a cikin dare yake shiryawa, saboda bayan lokacin mutane suna buƙatar su huta, a daidai lokacin shi kuma wannan abun ya fi sitirce shi, saboda fuskar mai laifi kawai in ka ganta kana iya ganewa. Kamar yadda muka faɗa cewa wannan surar tana iya karantar da mu alamomin da ake iya gane mai laifi daga fuska, amma a cikin duhu ne fa ba za ka iya ganin shi ba. Shi yasa mai laifi galibi ya fi so ya ɗan ɓoɓɓoye fuskarsa ko ya shiga duhu. Shi yasa suka dawo wa ja'u abahum isha'an yabku. Wannan dalilin ne yasa idan ka ga mutum baka gane waya about ɗinsa ba a cikin dare yana laɓe-laɓe yana waye, yi ƙoƙari in kai good Samaritan ne, je ka bincika ka ce waye, me kake nema? Ka ga mutum a gindin katanga yana wani lallaɓewa, an zo ana ɗan haska baya so a haska idonsa, je ka haska shi ka ce yaya. Duk matasa yana da kyau ku rinka gane irin wannan a cikin unguwanninku, saboda galibi mai laifi yakan zo ko da ɗan unguwa ne ko bako, a cikin dare yake so, kuma yazo yana so ya laɓe kar a gan shi. To ku kuma in kai good Samaritan ne, kana ganin mutum baka gane abin nan ɗinsa ba, je ku yi ƙoƙari ku haska shi, za ga ya lalace ya bar wurin. Da haka za ku iya magance wani laifin. Shi yasa suka zo isha'an a cikin dare. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce yabkun, sun zo suna kuka. Albuka'ul mahab la yadullu ala sidqil baki. Kuka baya nufin wai mutum yana da gaskiya. In kana da wayo kar ka yadda zuciyarka ta kare wai daga an yi kuka ka ce Allah sarki wane yana da gaskiya. A'a, kuka ba ta sa a ce wane yana da gaskiya. Gaskiyarsa ita ce gaskiyar, kuka kuma daban. Da yawa masu gaskiya sukan yi kuka, amma masu ƙarya ma sukan yi kuka, domin kuka tana sa zuciya ta karye, Ta sa mutum a ji tausayinsa. To kar ka yadda da wannan. In kai namiji ne ko kai alkali ko kai jami'in tsaro, daga an kawo mutum sai fara kuka, shi wallahi ba laifinsa ba ne. A'a, wannan ba shi yake nuna ba. Yayi proving cewa shi ba mai laifi ba ne daban, kuka kuma daban. Kuka baya daga cikin abin da ke nuna mutum yana da gaskiya a kowace shari'a ta duniya. Kuna fahimta? Wani alkali abokina yake cewa wata mace ta zo ta kawo ƙara, kuma ya gano irin wannan. Ta zo tana zuwa gabansa, sai ta zo ta fara kuka. Wallahi mijinta kawai tana fara tunawa kawai sai ta fara kuka, ta fara kuka. Shine wani bayan ya fita ya ce to a dakatar da shari'a, in ta gama kuka a zo a ci gaba. Shi ya dake. Shine an fito haka an zo can ba na ce kai aba ko tausayi baka ji, ka gama ta nan da take kuka. Ya ce ashe ba za ka iya shari'a ba. Ya ce ai babin tausayi daban, babin shari'a daban. Ta gama kukanta ta zo ta yi bayani. Kuka daban, gaskiyarta daban. Idan ta yi bayani muka ji tana da gaskiya, sai zama gaskiyar ce gaskiya, ba kukan ne gaskiyar ba. Amma kuka zalla kawai ta yi kuka sai ka ce tana da gaskiya, za ka yi ta ba mutane da yawa maɓarnata ka ba su gaskiya. Waja'u abahum isha'an yabkun. Fa'ida ta gaba ita ce wato circumstantial evidence, yanda ake gane mutum bayi da gaskiya ta hanyar ƙara'in. Wato ana gane ƙara'in daga maganar mutum, ana iya kuma gane ƙara'in daga aikinsa, cewa shin abin da yake faɗa gaskiya ne ko abin da yake faɗa ƙarya ce. Za ka iya ganewa daga irin maganganunsa da kuma daga irin aikinsa. A nan a cikin maganganunsu, wanda yake da wayo zai iya adducing evidence cewa waɗannan ba sa da gaskiya ta fuskoki kamar haka. Sun yi tanaqudat, wato sun warware kansu ta fuskar sun ce wa babansu zahabna nastabiqu, mun je muna tsere, bayan da sun ce wa baban wa inna lahu lanasihuna. Ana fahimta? Kaga wannan ai contradiction ne. Sun ce za mu kula da shi, kuma sai suka ce mun tafi muna tsere. Ya kamata wanda ya ce zan kula da shi kuma ya zo ya ce ina tsere na bar shi. Abu na biyu shine sun ce wa tarakna Yusuf, mun bar Yusuf, bayan da sun ce wa inna lahu lahafizun, za mu kiyaye shi. Mai kiyayewa kuma zai tafi ya bar shi? Na uku shine sun ce fa akalahu dhi'bu, kura ta cinye shi, bayan sun ce la in akalahu dhi'bu wa nahnu usba, idan kura ta cinye shi muna da yawa. Ha, to kuma gashi suna da yawan kuma sun ce fa akalahu dhi'bu. Sannan su suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba za ka gaskata mu ba. Ha, kuma suna so a gaskata sun har sun yi kuka. Abu na biyar shine sun ce walau kunna sadiqin. Ha, to kai da kake so a gaskata ka, me yasa zaka ce ko da gaskiya nake yi? Kenan ba gaskiyar bace dama. Kuna fahimta? Shi yasa duk mutumin da yake magana, wannan shi yasa aka yarda da yin wato mutum mai ba da shaida ko mutum mai faɗar abu don da'awar abu a masa cross examination. Shine daga cikin maganansa ka rinka ɗauka kana rubutawa. Ya gama faɗa sai ka ce to ka ce kaza, kuma bayan da ka ce kaza. Daga irin maganganun mutum da haka zaka kama shi shi da kansa idan bai da gaskiya. Ana fahimta? Shi yasa shari'o'i idan kana zuwa kotuna da wato alƙalai da lauyoyi waɗanda suke da basira, zaka ji mamakin ta ina mutum yake kama mutum daga maganganun mutumin. To da irin wannan ne shi yasa na ce muku wannan sura za ta taimaka wa mutum wajen basirar gane yadda ake iya adducing evidence da kuma yadda ake gane mai laifi. Ba dole sai ka karanta abun a tsagwaro ba, hikimar da zaka gani a cikin Alkur'ani na yadda Allah ke iya fito da yadda zaka gane mutum yana da laifi, shi ma zai iya taimaka wa mutum a wajen cross examination. Fa'ida ta gaba ita ce yadda ake gane circumstantial evidence a aikace, banda na magana. Za ka iya kama mutum daga abin da ya a aikace. Shine waja'u ala qamisihi bi damin kadhib, sun zo da jini na ƙarya. Allah ya faɗa mana inda suka samu jinin ne? Bai gaya mana inda suka samu jinin ba.
Amma tun da ya ce na ƙarya ne, an san jinin ba na Yusuf ba ne. Sai Allah ya bar shi a ɓoye, kai ka yi ƙoƙarin yadda za ka gane ta yaya ya zama jinin ƙarya. An gane ko? Ta yaya aka yi ya zama jinin ƙarya? Shine suka ce Annabi Yaqub alaihi salam da suka kawo suka ba shi rigar, suka ce ga rigar ɗanka. Sai ce ayya ma balu dhi'bi ya'kulu Yusufa wala yukhriqu abin nan kamisahu. Me yasa mu kuran nan da tsaban kirki zai cinye ɗana, ga jinin, amma ko ya ga rigar bai yi ba. Wato kuran bakwana, amma sai da ya cire masa riga tsaf, ya shimfiɗa rigar, sai ya kawo shi kuma don tsaban don ya bakanta mure, sai ya shimfiɗa ɗan a kai, ya ci jinin duk ya zuba. Yusuf ɗin kuma yana kallon kurar. Shine shi yasa Allah ya ce kadib, daga gani kaga ƙarya, amma dai ga jini kan sun zo da shi. Shi yasa suka ce sai Allah ya ce bidamin kadib, bi ma'ana bidamin zi kadib, jini na ƙarya. Bai ce bidamin kadib ba, sai ce bidamin kadib, saboda in ƙarya ta yi ƙarya sai a ce wane ƙarya ne, ba ma sai an ce wane maƙaryaci ba ne. In ka yi magana wane ya ce ƙarya, ba sai ka ce maƙaryaci ba, ai ƙaryar ta kai ƙarya kenan. Shi yasa ce bidamin kadib. Fa'ida ta gaba ita ce shi makaryaci yakan iya ƙaryata kansa da kansa, ba sai ka ce masa ƙarya kake ba. Yanzu a cikin nan akwai inda Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya ce kun yi ƙarya? Su da kansu ka ƙaryata kansu, shi yasa Allah ce bidamin kadhib. Fa'ida ta gaba ita ce wato shi haƙuri da Allah ya ce fa sabrun jamil akan Annabi Yaqub, ana yin sa ne a lokacin da ya dace kuma lokacin da za a samu lada. In ka bari sai ka yanke ƙauna ko ka gama iya ƙoƙarin ka ka rasa, ka ce na haƙura, to wannan ba haƙurin samun lada ba ne. Tun da wuri ka ce ka bar wa Allah. Fa'ida ta gaba ita ce ɗan adam yana da rauni wallahi. Wannan abun abun tausayi ne. Annabin Allah ne fa, Allah yana masa wahayi, ɗansa ma zai zama annabin Allah, amma ka ga yadda al'amari ya fi ƙarfinsa, kuma a cikin gidansa, kuma ‘'ya'yansa. Wannan shi yake nuna cewa akwai abubuwan da za su iya fin ƙarfinka wallahi, komin matsayinka. Shi yasa wanda yake shugabancin mutane sai ya yi haƙuri. Idan uba a cikin gidansa zai kasa controlling ɗin gidansa, ko miji a tsakanin matansa wani lokaci za su rikita masa lissafi, ya nuna cewa ɗan adam duk yanda ya kai wallahi mai rauni ne. Ka dubi yanda Annabi Yaqub ya zama abin tausayi, suka yankwana shi a gaban 'ya'yansa fa, yana kuka yana ce musu fasabrun jamil, na haƙura, saboda ba yanda ya iya. Ɗan adam yana da rauni wallahi, ba wanda ya isa ya iya taimakonka akan al'amura sai Allah. Ƙarfinka da wai ka isa kai ta barazana kai ta hayaniya, wallahi ba shi zai iya sama maka sulɗa akan matanka da 'ya'yanka da waɗanda kake jagoranta ba, sai Allah ya tallafa maka. Fa'ida ta gaba ita ce duk wanda ya riƙe amana to lallai ya isar da ita. Wanda suka yi alkawari, wa inna lahu lanasihun wa inna lahu lahafizun, to in ka san ka karɓi abu da amana to ka kiyaye shi. Musamman wanda aka bashi amanar mutum, an bashi ɗan riko, kamar yadda aka ba su amanar Yusuf suka tafi da shi, da wanda aka bashi mace, inda iyayenta suna shakka ko kaɗan akan amanar ka, wallahi ba za su baka ba. Suna da tsammanin cewa za ka riƙe musu ya da amana, amma ka tafi kuma ka ha'ince su, ka zalunce su, yadda ita ba za ta iya faɗa ma abin da kake mata ba. Mata da yawa suna shanye abin da mazansu suke musu sama da abin da suke iya faɗa, saboda in ta faɗa za ta ɓata, za ta bakanta wa iyayenta rai, akan ta gaya musu su yi ta damuwa su kasa bacci, gara ta haƙura ita ta shanye. To mutum bai riƙe amana ba. Sai fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce da ajiya mun ji sun ce inna zahabna, a nan sun ce inna zahabna nastabiqu, sun tafi suna tsere tsere. Sun ce akan Yusufu kuma arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab, ya je yayi wasa. Su kuma yanzu sun ce suna tsere tsere. Tsere tsere mene? Wasa ne. Me hukuncin wasa a musulunci? A taƙaice wasa ta halatta idan wadda ta halatta ce. Duk wasan da ya halatta ya halatta. Ina tsammani a cikin karatukan da muka yi a baya mun yi bayani cikakke akan hukuncin wasa, har da wasan da ake wasan kati, wasan lido, wasan wane ne, wasan tsalle-tsalle, wasan ƙwallo, duk mun yi bayani akan hukunce-hukuncen wannan. Don haka dai a cikin nan abin da muke karfafawa shine duk wasan da ya halatta to ya halatta a yi, kuma ya halatta a kalla.
Duk wasan da bai halatta ba, to bai halatta a yi ba, kuma bai halatta a kalla ba. Fa'ida ta ƙarshe ita ce sun ce zahabna nastabiqu, mun tafi muna tsere. Nastabiqu, daga wannan kalmar ce aka ciro kalmar almusabaqa. To ina mai tambaya akan menene hukuncin musabaka? Musabaka kala biyu ce, ko dai musabaka akan al'amari na duniya ko kuma musabaka akan al'amari na addini. Duka biyu menene hukuncinsu? Ibn al-Arabi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar, tafsirin Ahkamul Qur'an, ya ce i'lamu, ku sani, waffaqakumullah, Allah ya datar da ku, annal musabaqata shir'atun fi shari'a. Yace musabaqa ko rigegeniya akan wani abu na alkhairi abu ne da yake shar'antacce a cikin shari'ar musulunci. To akwai da yawa daga cikin waɗanda suke magana suna yawan tada jijiyar wuya da zaune tsaye akan maganar hukuncin musabaka ta Alƙur'ani, yin gasa saboda haddar Alƙur'ani ko saboda haddar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki binciken su bai je kan abin da za mu karanta ba a yanzu. Duk wanda yake son gaskiya tsakani da Allah, idan ya ji wannan ya ishe shi amsa akan hukuncin musabaka a musulunci. Farko an ɗora shi ne dangane akan hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito, kuma Albani ya inganta shi daga Abu Huraira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw hafir. Babu musabaka a musulunci sai dai akan jifa ko harbi ko kuma akan hawa dawaki ko kuma akan hawa raƙuma. Kun ji wannan hadisi? Wannan hadisi ya inganta. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa duk abin da zai taimaka akan ƙarfi domin jihadi fi sabilillahi, ana fahimta, wannan ya halatta a musulunci, kuma manzan Allah sallama ya ƙarfafi akan ayi. Shi yasa Ibn al-Arabi da dukkan malamai suka ce manzan Allah sallama shi ma yayi tsere-tsere da kansa, yayi tsere-tsere da kafarsa kamar yadda ya da matarsa na Aisha, yayi tsere-tsere akan dawaki, yayi kuma yayi kokawa, duk abin da dai zai ƙara ƙarfin mutum saboda jihadi, wannan ya halatta da duk abin da yake da alaƙa da shi. To shine sai malamai suka ce idan manufar ita ce don ƙarfafa jihadi domin musulunci na ƙarfin jiki, to ina kuma ƙarfafa ilimin mutane akan ilimin addinin musulunci? Shin za mu haɗa shi da wannan, shi ma ya halatta, ko kuma a'a shi bai halatta ba, sai dai ƙarfin jiki kaɗai aka yadda a yi rigegeniya? Kuna fahimta? Wannan shi ya jawo saɓanin. Wasu malamai kamar na mazhaban Malikiya da Shafi'iyya da Imamu Ahmad suna gani cewa a tsaya akan iya abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na yin tsere-tsere akan dawaki ko a ƙafa saboda ƙara ƙarfi na gangan jiki. Waɗansu malaman kuma na mazhabar Imamu Abu Hanifa da kuma na cikin mazhabar Imamu Ahmad, kamar su Shekul Islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruhahu da almajirinsa Ibn Qayyim, dukkansu suka ce ya halatta min babi aula, ya mafi muhimmanci sama da musabakar da za a yi na gangan jiki, domin musulunci yakan koyar da ilimi kafin ya koyar da ƙarfi domin jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi jihadi na koyar da ilimi da Alƙur'ani, wa jahiduhum bihi jihadan kabira, shekara 13, sai da aka je Makka ne shi ma sai bayan shekara 2 kafin aka fara yin jihadi na gangan jiki. Sai suka ce jihadin da za a yi domin ƙarfafa ilimi na Alƙur'ani da sunna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi muhimmanci a yi masa musabaka, kuma ya fi lada sama da musabakar da za a yi akan gangan jiki da kuma ƙarfi. Ga abin da Ibnul Qayyim yake faɗa a cikin wato littafinsa a dangane da wannan. Akwai littafinsa Alfurusiyatul Muhammadiyya a shafi na 318, sai ce almas'alatul hadiyata ashira, mas'ala ta 11, almusabaqatu ala hifdhil Qur'ani wal hadith, musabaqa akan haddar Qur'ani da hadisi, wal fiqhi wa ghairihi min al ulumi shar'iyya, da kuma fiqhu da kuma waninsa min al ulumi nafi'a. Menene hukuncin musabaka a ciki? Sai ya kawo abin da na faɗa na saɓanin malamai. A ƙarshe sai yake cewa wajawwazahu ashabu Abu Hanifa, malaman mazhabar Abu Hanifa sun ce ya halatta, wa shaykhuna, da malaminmu Ibnu Taymiyya kenan, wa hakahu Ibnu Abdul Barr an Shafi'i, Imamu Shafi'i ma ya faɗa kamar da Ibnu Abdul Barr ya ce, Wa huwa aula, ya ce wannan shine abin da yafi. Bayan ya gama, in ka karanta zuwa ƙarshe, ya ce wa huwa aula min as-sira'i was-sibaha, shi yafi ma cancanta sama da wato tsere na kokawa ko tsere na wato shiga ruwa a iyo. Sai yake cewa bayan ya kawo duka wannan, sai yake cewa wa hadhal qawlu huwa rajih, wannan shine magana da tafi rinjaye. Don haka duk malamin da zai ce Ibnul Qayyim malamin sunna ne, Ibnu Taymiyya malamin sunna ne, amma shi kuma a yau ya fito ya ce musabaka bid'a ce, kenan yana nufi Ibnul Qayyim da Ibnu Taymiyya duk ba su gane bid'a ba sai shi. Ibnu Uthaymin, Allah ya masa rahama, an tambaye shi cewa menene hukuncin musabaka ta Alqur'ani, sai yake cewa hadihi musabaqatun wa yara Shaykhul Islami annahu la ba'sa bil musabaqa. Yace Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ma ya ce babu laifi yin musabaka akan Alqur'ani. Sai ya kawo dalilai, ya dogara da hadisi cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abubakar ya sa wata gasa a tsakanin kafirai, ya ce zai bayar da raƙuma idan aka zo, idan Rum da Farisa idan suka yaƙi, wane ne zai ci nasara? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama ƙara wato price inda zaka bayar idan an ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi akan wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wannan ya nuna in har Annabi ya yarda a shirya gasan da za a sa price inda za a bayar idan ka ci, ya ce mun babu aula idan akan Alqur'ani. Wannan ba ma akan Alqur'ani ba ne fa, akan wani ɓangare ne da Allah ya ce ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. To ya ce a can gaba wa yawma idin yafrahu almu'minun. Sai ya ce to su wane ne za su yi farin ciki? Mu'minai. Menene zai samu farin ciki mu tabbatar da wannan ayar ta tabbata? Sai ya ce idan suka ci za mu bayar da abu kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi. To ya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙarfafa ba misali idan akan haddar Qur'anin ne gaba ɗaya? Ana fahimta? Kuma tunda Annabi ya yarda masa akan ya bayar da kyauta akai, ya nuna cewa ana iya sa kyauta ta wani abun da wanda ya ci shi kuma za a bashi idan ya fi hadda ko kuma ya fi iya karatun Alkur'ani. Kamar yadda kuma akwai fatawoyi na Allajnatu Da'ima lil Buhuthi wal lil Allajnatu Da'ima lil Buhuthi wal Ifta na Saudiya, kamar fatawa ta wato mai lamba 17764, an tambaye su sun ce musabaka ta halatta. Waɗanda suka ba da wannan amsa a cikin majalisa akwai Sheikh Bakar Abu Zaid, akwai Abdulaziz bin Ali Sheikh, akwai Sheikh Salih Al-Fauzan, akwai Sheikh Abdullah Al-Budayyan, akwai kuma Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Sannan sai kuma wata fatawar a cikin mujalladi na 15 shafi na 176, da kuma wata fatawar a mujalladi na 15 shafi na 185, da mujalladi na 22 shafi na 65. Dukkan su fatawoyi ne da suke nuna ya halatta yin musabakar Alkur'ani, kuma da wanda ya shiga da wanda ya sa farashi ya taimaka ma waɗanda za su yi, dukkansu idan sun kyautata niyyarsu za su samu lada saboda Allah. Saboda haka musabaka ta halatta, kar wani ya sake ce mana musabaka ba musabaka biɗa ce. Kai dai kawai hali ne irin na mutane, idan mutum ya san in za a yi irin wannan shi ba za a neme shi ba saboda mai bai haddace Qur'ani ba ko bai iya tajwidi ba. Wani lokaci mutum sai ya ce ba kyau saboda ya san shi in za a yi ba za a neme shi ba. Amma dai zancen gaskiya shine musabaka ba ta da wani gubari a kanta. Allah ya datar da mu, ya ilimantar da mu ilimi mai amfani, ya ba mu damar yin aiki da abin da muka fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.